Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wani takaitaccen bayani ne da yake kunshe da haskakawa game da wahamomin wani malami daga cikin malaman Salafawa ko Wahabiyawa, wanda suke kallon shi a matsayin babba wanda ya fi ƙarfin a yi naƙadi a kansa ko a fitar da kurakuransa. Idan aka yi haka za su rikice, su yi ta zagi, su yi ta hayaniya. Duk da mu tarbiyyan da aka bamu da ginin da muka samu a wajen iyayenmu da malamanmu, ba ma son mu tafiyar da rayuwarmu wajen bibiyan kurakuran wani da aibobin wani, ko da na ilimi ne, ballantana na rayuwarsa. Kurakuran ilimi da wahamomin ilimi, in lalura ta kama karatu ya biyo ta wajen, za mu iya ishara zuwa gare su, isharar da ba kowa zai iya gane da wa ake ba. Amma mu zo musamman yi magana akan kurakuran wani ko wahamomin wani, ba mu gina akan haka ba, sai dai babin lalura. Kusan duk waɗanda na yi a shafi na wasu da suka gabata lalura ce na cewa wasu suna rashin kunya a gare ni da cin mutunci da zagi da yin wasu maganganu, wai suna kallon maganganun ilimi ne. Idan ba a waiwaye su ba sai su ce an gajiya. To ni kuma sai in nuna musu kurakuran waɗanda suke kallon su a sama, manyan malamai, cewa in dai waɗancan sun wuce su waiwaye, to ni ma na wuce in waiwaye su. In dai rashin waiwayansu zuwa gare ni gajiyawa ne, in dai rashin waiwaya na zuwa gare su gajiyawa ne, to su ma waɗancan rashin waiwayansu zuwa gare ni gajiyawa ne. A taƙaice a nan zan sa muku wato sautin wannan malamin, ku ji abin da zai faɗa, sannan ta'aliki ya biyo baya. Salafawa da Wahabiyawa da kowane ɓangare wajibinsu ne su fahimci cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ku rinka ɗaukan kanku ku sa'annin duk wani wanda ba ɗan tafiyar ku ba ne, a lokacin da kuke so kuma wai a girmama malaman ku irin yadda kuke girmama su, a rinka kallon malaman ku irin kallon da kuke musu. Hakan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da dai su malaman ku ba su ba ku tarbiyyan ku rinka sanin darajar mutane ba in ba a tafiyar ku suke ba, ba a aƙidan ku suke ba, ba a mazhaban ku suke ba, to kada ku taɓa tsammanin za a girmama malaman ku kuma yadda kuke girmama su. Ba zagi, ba cin mutunci, ba jifa da wata kalma ta intiqasi. Za mu sa maganin wannan malamin, bayan mun sa za ku ji abin da zai biyo baya a kai.
Duk wani faɗi tashin ɗan adam yana yin shi ne ƙarƙashin ƙaddarar Ubangiji, ƙarƙashin abin da Allah ya riga ya rubuta shi ya gama. Hadisin Amr ibn al-As da yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana." Allah ya rubuta duk abubuwan.
Duk wanda yake saurare ya ji abin da wannan malamin ya faɗi, hadisi da ya faɗa ya jingina ma Amr ibn al-As, ya ce wannan hadisin ya zo a cikin Sahihi Muslim. A sanin da ne ma Sahihu Muslim da karantawan da na yi masa da abubuwansa da nake hangowa, babu wani hadisi a cikin Sahihu Muslim da wannan lafazin da ake jingina shi zuwa ga Amr ibn al-As. Tun watannin baya da ya wannan maganan, wannan cikin wani maganganu ne da wannan malamin ya yi kan zaɓen Najeriya kusan shekara ɗaya ko sama da haka. Babu wani hadisi a ciki da yake da wannan lafazin a ƙarƙashin sanin da na yi. Kuma bayan na je na yi ƙoƙarin bibiya, na samu tabbas ɗin cewa malamin wahami ya samu, amma zai iya yiwuwa ni ne mai wahamin. So shi yasa nake so dan Allah duk wani ɗalibin ilimi mai iya buɗe littafi ya karanta, ya ɗauki Sahihu Muslim inda yana so ya gane gaskiya tun daga farko har ƙarshe in zai iya, ko kuma ya duba Fihras, ko ya tambayi waɗanda zai iya tambaya, duk hanyar da yake so ya bi, dan Allah ya samo hadisi mai wannan lafazin daga Amr ibn al-As.
Inna Allaha kataba maqadiril khala'iqi kamar yadda shi ya faɗi, hakan kuskure ne. Kataba maqadiril khala'iqi ya faɗi, haka kunni na ya ji mun. So shi kuma kataba a ƙarƙashin larabcin da muka sani, wanda muke karantawa muke karantarwa, kataba ba shi daga cikin huruful jarri, in dai ko ba malaman Kano ba ne suka ƙara kataba ya shiga cikin huruful jarri ta yadda sunan da ya biyo bayansa za a yi masa jarra. Ingancin larabcin shine inna Allaha kataba maqadiral khala'iq bin nasbi maf'ul bihi, ba maqadiril khala'iq ba. So abin da muke ba wannan shine damuwar mu ba, shine abin da muke magana a kansa ba. Inna Allaha kataba maqadir al khala'iq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Da wannan lafazin inna Allaha kataba maqadir a cikin Sahihu Muslim, kuma rawun nasa arrawil a'la Amr ibn al-As. Don Allah wanda ya gani ya gano ya haska ma duniya, ya ƙara mun ilimi, ya ƙara ma mutane ilimi. Idan ba a samu ba kuma wahami ne malamin ya samu, wanda ya kamata a nunar da masu surutun cewa su almajiransa ne su ga wannan wahamin, tunda su idan su da kunninsu bai gano musu ba. Ba zai yiwu ka ce wai hadisin ya rawaito shi da ma'ana ba ne, saboda ko da a mazhabin halascin riwayan hadisi da ma'ana, to baya halasta dan kana ruwaitan hadisi da ma'ana ka jingina ma wani sahabi hadisin da aka samo daga wajen wani sahabin daban. Duk mai karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya san wani abu daga akan sahabban Annabi, ya san cewa Amr ibn al-As sahabi ne daban mai zaman kansa, sannan akwai ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sahabi mai zaman kansa. Kuma ka ɗauki hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ka jingina ma Amr ibn al-As, kuskure ne, wahami ne, kamar yadda jingina hadisan Amr ibn al-As zuwa ga Abdullahi shi ma wahami ne, kuskure. Abin da na samu a cikin Sahihul Muslim, abin da na samu a cikin Sahihu Muslim shine wato hadisin da aka samo daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, ba daga Amr ibn al-As ba, a cikin Kitabul Qadar, babu hijaji Adama wa Musa alaihi assalam, hadisi mai namba 2653. Lafazin hadisin daga ƙarkensa, Imamu Muslim ke cewa: an Abdullahi ibn Amr ibn al-As قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. قال: وعرشه على الماء. Wannan abin da na samu kenan a cikin Sahihu Muslim. Kataba Allahu maqadir al-khalaiq, ba inna Allah kataba maqadir al-khalaiq ba. Kuma rawun hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ba Amr ibn al-As ba. Saboda haka ba zai taɓa inganta ba a ce wato wannan hadisin yake nufi, saboda rawun wannan hadisin daban kuma lafazin da ya faɗa daban. Tare da cewa almajiransa da yawa na ji suna ma wasu manyan malamai hujumi akan sun ce wai hadisi sun faɗi wasu hadisai sun jingina zuwa Bukhari da Muslim, kuma an duba Bukhari da Muslim ɗin ba a samu waɗannan hadisan ba, tare da cewa ma'anansu ya zo. To in dai ba su yadda su ma wasu uzurin sun rawaito hadisi da ma'ana ba, to bai kamata su ma malamin su wannan uzurin ba. Abin da baka yadda ya zama uzurin wani ba, rashin kunya ne ka ce shi ne uzurinka, rashin kunya ne ka ce shi ne uzurinka. Wannan na farko kenan, wanda kusan nasu a wannan bidiyon ya zama na fitar da numuzaj kamar guda uku irin waɗannan, amma ba na so bidiyon ya tsawo da yawa. Za mu haƙura da wannan bidiyon. Insha Allahu bidiyo na gaba ne zuwa shi ma za mu ɗauki wani kuskure wahami mai zaman kansa mu haska ma mutane, wanda amfanin wannan haskawan shine mutane su duba su ga me muka ce, me abin da wancan ya ce. Sannan shi ne wannan kuskuren malamin da muka sa sautin nasa, in dai har rashin waiwayansa ya zo ya kara kansa akan hakan ba gajiyawa ba ne, to rashin kunya ne da rashin adalci ne ka ce mu ma in ba mu waiwayi Wasu masu zagi da rashin kunya da ɓatanci ba, wanda mu ba ma malaman su haka, kuskure ne da rashin kunya ka ce mu ma gajiyawa ne hakan mu kai. In dai har shi ya fi ƙarfin ya waiwaye mu, mu ma mun fi ƙarfin mu waiwaye su. In rashin waiwayen su gajiyawa ne, to shi ma rashin waiwayen da malamin su zai yi zuwa gare mu gajiyawa ne. Muna fatan Allah ya ganar da mu, ya azurta mu ikhlasi. Wa sallallahu ala nabiyil karim.